Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine Wadul Aqiq nan a garin Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin anguwar Faisaliya a yanzu na zamani. Wadi ne mai albarka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wadi ne mai albarka, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, riwaya ta Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, hadisi na 5507. Manzon Allah tsira da abinci saboda gare shi yake cewa ja'ani at, mai zuwa ya zo mini, sai yake ce mun kana wadi mai albarka. Lokacin sahabbai irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas suna tare da shi a Mu'arras. Mu'arras wani wuri ne da ke kusa da wadi din. So me ke faruwa? Sai ya ce, har aka ce a wata riwaya ya tashi yayi sallah saboda wannan wadi, Wadul Aqiq, wadi ne mai albarka a garin Madina. Wannan ya sa sahabbai da yawa sun gina gidajensu a cikin wadin, kamar yadda muke ganin sa gashi nan. Da yawa sun rayu a wannan wadi din. Akwai kuma tabi'ai da yawa irin Urwatu bin Zubair bin Awwam bin Khuwailid radiyallahu anhu, ya gina kansu kamar wani gida na haka a wurin. Sannan akwai Sukaina, ita ma ta zo ta gina gida a cikin wadi din. Wannan shi yasa ko da lokacin da za a gina jami'ar musulunci ta Madina, Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahimahullah ya ce a gina jami'ar a jikin Wadul Aqiq. Sahabbai sun rayu a wurin, kamar yadda muke ga jami'a din. Tabi'ai sun rayu a wurin, atba'u tabi'ina sun rayu. Don koyi da su, lokacin da nake karantarwa a nan jami'a ta Islamiyya a Madina, gidana yana bayi da rata da Wadul Aqiq, cikin duka tsokin wurin ne, dab da wurin muka zauna saboda koyi da sahabbai da tabi'ai da suka rayu. Don haka wadi ne na aljanna. Har ma sahabbai da suka zo wurin sun tasa sun yi sallah a wurin saboda iya da albarka, iya da falala, har sallah ake a wurin. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da albarka. Allah ta'ala ya shigar da mu gidan aljanna ga baki ɗaya, ya ba mu ikon koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya samu zuwa Madina, yana cin garin Madina, iya da kyau a zo wurin. Bayan ziyara masu asali, wannan iya daga cikin wuraren da mutum zai iya zuwa insha Allah ta'ala ya amfana. Wallahu ta'ala alam.